بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mahaliccin sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu, wanda ya albarkace mu da kasancewa a cikin al'ummar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A wannan ranar ta Litinin, 16 ko 17 ga watan Rabi'u Thani, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekaru 1444, wanda yi daidai da 7 ga watan Nuwamba, haifuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam na da shekaru 2022. Za mu ci gaba da karatu a cikin littafin Ashekul Allama Uthman al-Hajj rahimahullahu ta'ala, littafin da ake ce ma Bughyatul Muslimin wa Kifayatul Wa'izin wal Mutta'izin, littafi da ke bayani akan halayen kirki irin halayen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hanyar tsira, hanyar samun shiga aljanna cikin aminci, cikin sauƙi. Za mu tashi sabon babi da malaye muna cikin at-targhib fi nikahi, kwaɗaitarsuwa game da yin aure a sunnar Annabi Muhammad. Mala yake cewa min muntakhabi Kanzul Amal, ya zo a cikin littafin da ake ce ma Muntakhabi Kanzul Amal. Ko zai kasance wannan wasu ayyuka ne da ya kamata mace ta kiyaye da su a lokacin aurenta, wanda waɗannan abubuwan har idan aka samu mace da ke da aure cikin ikon Allah ta kiyaye su, ta aikata wasu daga cikinsu, za ta samu aljanna cikin sauƙi. Ya kamata ke da ke da aure ki san da cewa kina da bambanci da wadda ba ta da aure. Hankalinku bai zama ɗaya, rayuwarku ba ta zama ɗaya, mu'amalarku ba ta zama ɗaya, wayewarku ta bambanta, domin ke kin fita wayewa, kin fita sanin menene duniya, kin fita sanin ina aka fuskanta.
Kada ya kasance kina bi ma irin wa'annan 'yan matan a yau da ke yawo a cikin duniya, ba kunya, ba tsoron Allah, ba kunyar mala'ikun Allah, sannan ba kunyar mutanen kirki. Haƙoƙin Allah da na Annabi Muhammad gabaki ɗaya duk ana saukar da su, suna jaye su, suna kwashe tabarmarsu a wurin Allah Maɗaukakin Sarki. So ya kamata ya kasance you must be different ga wadda take ita ta kasance ba ta da aure, amma ke da ke da aure, ni'ima ce Allah Maɗaukakin Sarki ya baki, ni'ima ce mai girma ƙwarar gaske. Domin musamman irin wannan halin da ake cikin shi a yau, mata suna da yawa a cikin duniya a yau. Haka hadisi ya inganta daga Annabi Muhammad, yana cikin alamar tashin alkiyama an yakathurar rijalu, mazaje za su yawa, wa yaqillan nisa'u, kuma mata za su wato an ya qillar rijal wa yakthurun nisa, mazaje za su karamta amma mata za su yawa, in ji Annabi Muhammad. Har sai ya kai da cikin wannan za a samu mutum ɗaya yana kula da al'amuran mace 50 a bayan shi. Wannan hadisin ya inganta daga Annabi Muhammad. Za ka cimma a gida namiji ɗaya ne, an mutu, mahaifin shi ya mutu, mahaifin shi ta mutu, daga shi sai ƙannen shi mata, su 20 a cikin gida, su 30 a cikin gida, su nawa a cikin gida, shi ke kula da su. To a cikin wannan halin, ke da Allah ya tsarkake, ya zaɓe ki, ya baki mijin aure, ya kamata ki gode ma Allah Madaukakin Sarki, domin ni'ima ce mai girma Allah ya miki. Ba ki gane cewa wannan ni'ima ce sai ya kai da matsala ta faru, kin yi amfani da hankalinku ragagge, kin ja abin da zai sanadiyar warwarewa aurenki, sannan za ki zo ki dinga da kin sani a lokacin da kin sani bai amfanin ki. Wannan rayuwa abun lura ce. Hadil haya labudda an takuna ibra likulli albab. Wannan rayuwar ya kamata ta kasance abin lura ce ga masu hankali. Wannan duniyar da ya karankanta gida na jarrabawa. Sa'annan duk wanda zuwa cikin duniya dole fa sai an jarabce shi, yana so ko baya so. Jarabawa kuma Allah yakan yi ta ga abin da shi baya buƙata a cikin rayuwar shi. Wannan sunna ce ta Allah Madaukakin Sarki. Allah ka ba mu ikon cin jarabawan da zai ɗora a kanmu. So ya kamata ke da ke da aure ki san da wannan. Mala yake cewa wa qala sallallahu alaihi wa sallam, manzon tsira, amincin Allah da tsirar su tabbata gare shi, yake cewa idza kharajat al mar'atu min baiti zawjiha, idan mace ta fita daga gidan mijinta, la'anat hal mala'ikatu, mala'iku za su dinga tsine mata, hatta tarji'a, har sai ta dawo, aw ta tuba, ko kuma ta tuba. Wannan hadisin babu ko shakka bai inganta ba daga Annabi Muhammad. Hadisi ne mai rauni babu ko shakka, kamar yadda yake cikin wato littafin Imam al-Baihaqi, As-Sunan al-Kubra, haka ma Imam Tayalisi rahimahullahu ya fidda shi. Wannan hadisin bai inganta ba daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai dai idan aka auna fita a gidan miji, wannan babu ko shakka kuskure ne, aibi ne. Sheikh Uthman bin Fodi rahimahullahu ta'ala a cikin littafinsa da ake ce ma Wathiqatul Ikhwan litabyin dalalatu ittiba'i al-kitab was sunnah wal ijma' yake cewa ya ikhwani, ya ku yan uwana musulmi, ku hana matan ku fita a cikin gidaje, ku hana matan ku fita a cikin gidaje. Sai dai kash a yau alhamdulillah, duk mijin da ke da kishi, duk mijin da ke da kishi zai ji bakin ciki da rayuwar shi ya kasance matar shi ce ke yawace yawace a cikin unguwa, matar shi ce ke yawace yawace a cikin gari, matar shi ce ba ta nan, ba ta nan, ba ta nan. Babu ko shakka duk mijin da ke da kishi a cikin zuciyar shi, idan dai akwai ɗanɗanon imani a cikin zuciyar shi, zai kyamaci ya ga matar da yake aure tana yau a cikin unguwa. Babu ko shakka. Wannan karar rayuwa ta kowa da kowa, idan dai akwai imani a cikin ta, akwai kishi, ba wanda ke buƙata. Abinda Allah ke cewa ku mata ku zauna a cikin gidajenku shine alkhairi gare ku. A duk inda an ka saba umarnin Allah to ba a taɓa zama lafiya, babu ko shakka. Mu bi Allah mu huta a cikin rayuwarmu, mu tsaya kan dokokin Allah Maɗaukakin Sarki, babu ko shakka za mu tsira. Amma har idan ya kasance muna ƙoƙarin wargi da shari'a Allah, Muna ƙoƙarin wargi da shari'ar Allah Maɗaukakin Sarki, za mu aikata abin da muke buƙata, abin da zuciyarmu ta ba mu, za mu kau da kai daga duk abin da Allah umarce mu ko Annabi Muhammad, to za mu cimma abin da ba mu buƙata a cikin rayuwa. Zai kasance nadama gare mu a wurin Allah. Fa nas'alullaha subhanahu wa ta'ala salamatu wal afiya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya shigar da mu. So ke da ke da aure da ke zauna a cikin gidanki, wannan shine abin da Allah yake bayani a cikin littafinsa. Ba mace mai aure ba, hatta mace da take ba ta da aure, budurwa, bai kamata ya kasance siɗaɗa ba a cikin unguwa tana yawace yawace. Wannan bai inganta ba. Liqaulillahi subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-aziz hina yaqul: wa qarna fi buyutikunna wa la tabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula. Ku mata ku zauna a cikin gidajenku, ku zauna a cikin gidajenku. In ba inda aka samu wani abun nan da ke bayaswa da ya kasance ya kamata mace ta kasance wato mai fita ce saboda neman abinci, shi wannan idan akwai sharaɗin da zai bayar da wannan, babu laifi cikin wannan. Ya kasance ita sai ta je ta nemo ne, ba wanda zai bata sai Allah, su wannan babu laifi. Amma har idan za ta fita, ta fita fita ta shari'ar musulunci, bishar da an talbasa jilbabaha, ta sanya hijabinta, ta sanya sutura ta kirki, ta sanya sutura ta kirki wadda za ta kulle mata dukkan al'aurarta. Wannan shine abin da ya zo a sunnar Annabi Muhammad. Amma irin wannan fitar da ake a yau ta mata, suna manta kamar ba za su je wurin Allah ba. Za ku mutu wata rana, wallahi babu ko shakka sai kun mutu wata rana. Sa'an nan duk abin da mutum ya aikata, qalilan kana aw kathiran, saghiran kana aw kabiran, labudda an yarahu inda Allah subhanahu wa ta'ala maqama. Ba makawa dole zai gan shi a wurin Allah a ranar kiyama. Amma akasari idan ka diba rayuwar mu a yau, za ka yi tamanin mutane sun ba da aminci ƙwarin gaske ma wannan duniyar, sun ba da aminci da sakakancewa ma wannan duniyar, wadda ko wannan duniyar fa kaskantatta ce, wulaƙantatta ce a wurin Allah madaukakin sarki. Kai, a duk wurin wanda ke da imani a cikin zuciyarsa, a duk wanda ke da hankali, mutum ne yana cikin ulul albab, Allahumma ja'alna minhum. Shi ya lura da cewa ita wannan duniyar karan kanta, idan zaka ce ka bi mata, za ta kai ka a ramin da kai karan kanka ba za ka yi farin ciki ba. Abu ne wanda zai ja maka kuka, zai ja maka nadama, zai ja maka ihu a wurin Allah yawmul qiyama. So ya kamata mu ji tsoron Allah. Fitar da kike ki a waje mace, ya kamata ki dibi shari'ar musulunci. Ke musulma ce, kada ki manta. Ke musulma ce, kada ki manta. Sa'annan ke fa kina cikin al'ummar Annabi Muhammad, waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗaukaka, ya zaɓe su a cikin dukkanin al'ummomi gabaki ɗaya, waɗanda za su fara shiga cikin aljanna gobe kiyama. Allah ka samu na cikin su. So bai kamata ce kina wulaƙanta kanki ba. Ke mai tsada ce, ke mai kima ce, ke mai mutunci ce, ke mai daraja ce. Ki riƙe mutuncinki, kada ki dake wulaƙanta kanki a duk wanda yake shi bai kai ba. Domin yau 'yan mata sun kai da wanda ya kai da wanda bai kai ba, da wanda ya isa da wanda bai isa ba, kowa zai tare su akan hanya, kowa zai ganin hotonta saboda rashin kunya da rashin tsoron Allah. Wannan ba daidai ba ne, ba haka ake rayuwa ba, ba haka ake rayuwa ba. Kada mu tsammanin cewa westernization, wayewa ta turawan yamma, yammacin duniya, ita ce wayewa. La, kalla thumma kalla, kalla sa'a ma tatawahhamun, thumma kalla sawfa ta'lamun. Wannan abin da muke aikatawa gaskiya ba daidai ba ne, babu ko shakka. Wasai jazi fa'ilan ma qad fa'al. Duk wanda ya aikata aiki, sai Allah ya ba shi sakamakon abin da ya aikata. Wannan aikin ko ƙarami ne ko babba ne. So ya kamata mata ku kiyaye cikin wannan. Ki san da cewa fa ke kina da kima fa, bai kamata ce kina dinga wulaƙanta kanki ba. Zaki barin kanki duk wanda ya kai da wanda bai kai ba, duk wanda ya isa da wanda bai isa ba, duk wani lankusashe, duk wani manqusatul mutaraddiya zai iya tare ki akan hanya ya magana da ke, zai iya samun ki a arha a arha akan hanya. Wannan bai dace ba. Kina da daraja, Allah ya karrama ki, ya girmar da ke. So bai kamata ce ke kina wato kaskanta kima kanki ba. Allah ka shigar da mu. So ya kamata a kiyaye wannan fitar da 'yan mata ke yi a yau. Kuma wallahi al'azim, kar manta, iyaye mata da maza, sai Allah ya tambaye ku akan wannan rana alkiyama, domin ko kiyo ne Allah ya baku.
Kiwo ne Allah ya baku, sai ya tambaye ku. Zaka cimma wannan bala'in wallahi ya faru hatta cikin ɗalibai mata na ilimi. La ilaha illallah. Mata wa'inda ake diba da kima, idan masu karatu sun aikata, ai wannan zai zama nafila ne ga jahilai su ko. Allah ka shigar da mu. Zaka cimma ɗaliba hafiza alqur'ani, tana hadda hadisan Annabi Muhammad, ta fahimci karatu ilimi, amma zaka ce mata irin wannan muguwar shigar da ake ta yin wutar jahannama ita take aikata a cikin rayuwarta, tana aikata irin wannan shigar wadda ko Annabi Muhammad babu ko shakka ya la'anci waɗanda ke irin wannan shigar, cewa ma yake idan an gansu a la'ance su, domin ko su tsinannu ne, in ji Annabi Muhammad. Sa'an nan ba su shiga aljanna, ba su jin ƙarshen aljanna. Allah ya kare mu shigar da mu. So ya kamata iyaye a kiyaye wurin sutura idan za a yi ma 'yan matan karin kansu, a san wadda za a yi musu. Sa'annan fitace fitacen su ya kamata a sai da za a dinga yi. Allah ka shigar da mu. Mala yake cewa gaba, wa qalat ammatu Husayn ibn Mihsan wa dhakarat zawjaha lin nabiy sallallahu alaihi wa sallam. Yake cewa ammatu Husayn ibn Mihsan, goggon Husayn dan Mihsan cikin sabon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ta ambaci mijinta a wurin manzon Allah. Ma'ana ta zo tana kawo koke akan mijinta wurin manzon Allah. Faqal, sai Annabi Muhammad ya ce mata, unzuri min aina anti minhu, ki diba a ina kika gare shi, wani irin matsayi ne ke gare ki kan shi, wani irin matsayi ne ke akan ki gare shi. Fa innahu jannatuki, domin fa shi wannan mijin naki shine aljannaki, wa naruki kuma shine wutarki. Wannan hadisin babu ko shakka ingantacce ne daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Miji gare ki, Annabi Muhammad yake ce mata aljannaki ne wutarki ne, ki diba wani irin aiki kike mishi, kina ba shi haƙoƙin da Allah ɗora a kanki, waɗanda waɗannan haƙoƙin wajibi na kanki, dole ne sai kin ba da su ga mijinki. Anya kina aikatawa? Ki diba dai, in ji Annabi Muhammad. Ki tsaya ki mai da hankali ki gani, anya ko kina cika dokokin Allah kan wannan? Allah ka shigar da mu. Domin ko yau da dama ma'aurata mata suna sakakanci ƙwarin gaske ga abin da shafi haƙoƙin miji da ke a kansu. Babu ko shakka zamantakewar aure akan samu kowa da matsala a cikin wannan zama ne na zo mu zauna kuma zo mu saba. A duk inda aka samu zamantakewa tsakanin mutum biyu, dole wata rana sai an samu wani ya bakanta ma wani, wani ya faranta ma wani. Haka ne ma a cikin zamantakewa aure. To za a samu wannan, amma ki san da cewa ke fa ke ce ƙasa gare shi. Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i. Duk abin da za a yi shi mijinki ne, kada ki manta. Ya yi miki abin alkhairi ƙwarin gaske a cikin rayuwa, wanda bai kamata ce ki mai samun shi tukuici ba na rashin bashi biyayya, na rashin girman da shi, na rashin bashi mutunci, na rashin bashi darajojin da Allah ya ɗora a kanki gare shi, na rashin ba da haƙoƙin da Allah ya ɗora a kanki gare shi. Ya taimake ki cikin rayuwa. Ai duk wanda zai ce yana son ka, akalla ko da baki ne kaɗai ba tare da an yi aure ba, ai wannan abokinka ne a cikin rayuwa, wannan babban masoyinka ne a cikin rayuwa. Bai kamata a ce ka wulaƙanta shi ba, ballantana a ce wanda ya ce ni na zaɓe ki wance, ke ce abokiyar zaman rayuwa ta dindindin abadal abadi. So irin wannan ana tsammanin bai kamata ya kasance irin wannan ba ma watsa mashi ƙasa fuska ba, tsaki ma wannan bai kamata ce a mashi ba, domin ko ya kai tabbas wallahi ya cancanta girman da shi. Allah ka shiga da mu. So ya kamata mata masu aure su diba, ke da ke zaune ga mijinki ke diba wani irin abu kike mishi. Kin san kina bata mishi dai, ki nemi shi gafara, ki nemi gafarar Allah. Kin san kina wulaƙanta shi, ba ki mishi ladabi, ba ki mishi biyayya, wanda ko yana cikin haƙoƙin shakanki. Kin san baki wannan, ki nemi shi gafara kafin lokacin mutuwa ya zo miki. Lokacin da zaki zo kina tuba kuma Allah ba zai karɓi tubanki ba. Wala yu'akhkhir Allahu nafsan idza jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'maluna. Zaki zo ki dinga wani ka yafe ni, wani kai kaza, baya jinki, la yasma'uki wallahi, domin ki riga da kin zo gargara. Ba a karɓar tuba a lokacin da mutuwa ta zo mutum. Hadisi ne ingantacce daga Annabi Muhammad. La yaqbalu Allahu tawbata 'abdin, la yaqbalu Allahu tawbata ahadikum.
Malam inna Allah yaqbalu tawbatal abdi ma lam yugharghir. Allah na karɓar tuban bawa matuƙar bai kai gargara ba. Ka tuba zuwa ga Allah, ka dinga istighfar. Al-istighfar, neman gafara Allah, yana jawo rahama, yana jawo aminci, yana jawo kwanciyar hankali, yana jawo nutsuwa da zaman lafiya a cikin kowace irin zamantakewa. Kasuwancin ka ne ke bai da kyau, dinga neman gafara Allah. Iyalin ka ne karan kanta ba ta ji, ba ta baka biye, ba ta maka ladabi, dinga neman gafara Allah, tuba zuwa gare shi. Domin a duk inda ka ga jarabawa ga mutum, idan ka ga Allah ya fitini wani jarabawa ta rashin lafiya, ta talauci, ta menene, ta menene, ka bincika akwai laifin da kake ma Allah, komai kankanta shi. Kai za ka ɗauke shi a wurinka ƙarami ne, amma a wurin Allah mai girma ne. Wa tahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allah azim. A wurin Allah mai girma ne. Za ka ɗauke shi kai a idanunka, a wurinka ƙaramin zunubi ne, amma a wurin Allah fa mai girma ne. Sanadiyya ce sai Allah ya jefa maka fitina a cikin rayuwarka. Wannan shine al'adar duniya, kuma wannan shine sunnar Allah a cikin mutane gabaki ɗaya. Dole za a sa maka jarabawa a cikin rayuwarka, amma idan maka me zaka yi ne? Ka nemi gafara Allah, ka tuba zuwa ga Allah. Ya ayyuhal ladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. Asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atukum wa ila akhir al-aya. Wannan fa kenan fa, ku tuba zuwa ga Allah tuba tatacce ingantacce, in ji Allah madauki sarki. Me zai yi idan kuka irin wannan tuban? Allah zai kankare muku zunubanku, zai yafe muku abin da ya wuce. Wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwal wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi waqara wa qad khalaqakum atwara. Ku nema gafara Allah, ku tuba zuwa ga Allah. Wa tub amma janaita wa anta hayyun wa kun mutanabbihan qabla ar-ruqudi satandamu in rahalta bighairi zadin wa tashqa idh yunadika al-munadi atabda an takuna rafiqa qaumin lahum zadun wa anta bighairi zad. Tuba yana da inganci a cikin rayuwar mutum. Akwai hadisi ingantacce daga Annabi Muhammad da yake cewa wallahi inni la astaghfirullah wa atubu ilaihi fil yawmi akthara min 70 marra. Ni ina neman gafara Allah, ina tuba zuwa gare shi a cikin yini fiye da su 70, ji Annabi Muhammad. Nawa kake yi? Nawa kike yi? Ki zauna ki dinga sai su gafari, rabbi ghafirli wa tub alayya innaka anta tawwabur rahim. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. Ga sunan nau'uka, astaghfirullah, astaghfirullah. Allah zai kankare maka zunubanka, zai gyara maka rayuwarka, zaka samu aminci da kuma da jin daɗi a cikin rayuwarka. Allah ka shigar da mu. So ya kamata ke da ke da aure ki diba mijinki aljanna ki ne, ya'ani in tudi'ihi tadkhul aljanna insha Allah, wa illa takunina min ahli an-nar abad al-abadi wala takhruj minha abad al-abadi. Idan kin mijinki da'a zaki shiga aljanna. Idan kika saba mishi, kika bakanta mishi, kika kuntata mishi, to zaki dawo a cikin wutar jahannama. Sai fa ga rahamar Allah fa. Mijinki shine aljanna ki. Idan kin wulaƙanta shi, ki jira lokaci ne zai zo gare ki. Idan kin mishi biyayya zaki tsira babu ko shakka. Allah ka shigar da mu. Wannan hadisin babu ko shakka ya inganta daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Malam yake cewa wa an Abdullahi ibn Amr radiyallahu anhuma, kuma an karbo daga Abdullahi dan Amr, Allah ya kara masa yadda, Allah ya kara masa yadda shi da mahaifinsa, domin dukkanin sahabban Annabi Muhammad ne. Qala, ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa ya ce, la yanzuru Allahu ila imri'in ila imra'atin la tashkuru li zawjiha wa hiya la tastaghni anhu. Allah bai duba zuwa ga matar da ba ta gode ma mijinta kuma ita ba ta wadatuwa da mijinta. Wannan hadisin ya inganta daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yana cikin Sunan Nasa'i, littafin Imam Nasa'i rahimahullahu ta'ala. Wannan hadisin babu ko shakka tunda har ya inganta daga Annabi Muhammad, hadisi ne mai hatsari kwarin gaske. Hadisi na Abdullahi dan Amr, Allah ya kara masa yadda, yake cewa Annabi Muhammad ya ce Allah baya duba zuwa ga matar da ba ta gode ma mijinta, matar da ba taɓa cewa ba na gode, kayi mini alfarma cikin rata, kayi mini alkhairi kaza da kaza. Matar da ba ta faɗin wannan, Allah bai kallon ta a ranar kiyama gabaki ɗaya. Allah ka shigar da mu. Zaki auna a cikin rayuwarki, a so ne kika taɓa ce mijinki na gode, ya miki alkhairi kwarin gaske a cikin rayuwa.
Idan ma zo da abu za a karɓa ne kadai, to za a yi maneji. Ba kuma kiran cewa ba, eh, na gode wa na Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kaza da kaza, duk ba irin wa'annan alfawo masu sanya da zuciya. Ta ya za a yi auren ki zauna cikin aminci? Ta ya me yasa ba zai koma a can waje bai dinga diban sai mata a can waje? Me yasa ba zai koma ba can ya dinga neman sai mata a can waje? Saboda wannan hali ba godiya ga baki ɗaya. Idan ma ka kyauta mata, ba za ta gode maka ba. Man la yashkurun nas la yashkurullah. Duk wanda bai gode ma kyautar da mutane ke mishi, amincin mutane ke mishi, alkhair suke mishi, wannan to ko Allah bai gode mishi, mana ko Allah ba zai gode ba. Matar da ba ta taba cewa na gode ba ga mijinta, wannan Allah bai karanta ranar kiyama, in ji Annabi Muhammad. Allah baya kallon ki. Sai ki auna cikin rayuwa, ina fa'ida ce kin miƙe yawmul qiyamati a cikin wannan firgicin, wannan rudanin, wannan kururuwar da ake yi, a ce Allah baya kallon ki. Har idan fa Allah bai kalle ki ba, ba ki ba rahamar Allah, ba ki ba tsira ranar kiyama. San ki san me mijinki na da kima gare ki kwarin gaske. So ya kamata ya kasance idan miji yayi alkhairi komai kankantar shi, sai ki ce kin gode, wannan Allah ya ƙara sa albarka cikin wannan rayuwar ke din. Domin shi ni'ima tana dawamuwa ne idan na godewa. Wa iz ta'adna rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Ku gode, idan ku gode ma Allah zai ƙara muku. Ya ka miki komai kankanta abin da ya sabo, sai ki ce kin gode, wani na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya yi kaza da kaza. Amma duk ba nan gaba ki diya, idan ya zo ya kawo wata kyauta a gida, ya zo ya dawo wurin kasuwancin shi a ofis ne, ya siyo wani abu ya zo ya kawo, ba za a ce an gode ba, kaɗai za a amsa. Wani ma nan zai aje, idan ya aje za ta ɗauka dai a yi girki ne, ko ta ba su aje a yi girki, kawai za a ci abincin ba wani an gode. Sai a zauna kusan shekaru masu a gidan aure ba wannan gaba ki diya. Gaskiya wannan ba daidai ba ne. Ke da ke aure, gashi dai fa Annabi Muhammad ne. Annabi Muhammad kuma baya ƙarya, duk abin da yake faɗi gaskiya ne. Ya kamata ya kasance kina gode ma mijinki a dukkan alkhairin da muke a cikin rayuwa, a duk alkhairin da muke, komai kankanta shi. Da a ce mijinki zai wuce a waje ne ya gujiya gujiya wannan ana sai da ita sai muke kawo miki gida, ya kamata ki ce mashi kin gode. Wannan ba ma sai an faɗi ba. Wannan haka yake adatan ya kasance mutane suna da irin wannan rayuwa a cikin rayuwarsu. Amma idan aka samu wani wannan rayuwar, to babu ko shakka rayuwa ce da ke da aibi a cikinta. So ya kamata ya kasance iyaye mata da 'yan mata da ke da aure a gidajen aure, ya kasance kun sa wannan a cikin zukatanku. Gashi dai Annabi Muhammad ke faɗi, wadda ba taɓa cewa ba na gode, to wannan karan kanta Allah bai kallonta a ranar alkiyama. Sa'annan kuma wala tastaghni anhu, ba ta wadatuwa da shi, ita ba ta gode maka ɗan. Duk abin da Allah ba mijinki, komai kankanta sana'a, ki gode ma Allah. Da ita kuke ci, da ita kuke sha, idan aka sa yara a makaranta ana ba da school fees, ana menene, ki gode ma Allah kan wannan. Mijinki ko da ko yake yi, wallahi ki gode ma Allah. Yafi wanda za a ce yankan kai yake na kama kuɗi kuna ci a gida, haramun yake tura muku a cikin cikunan ku. Sa'annan kuma ƙarshe wannan wutar ba shi kaɗai za ta shafa ba, hatta da ke karin ke da ke da iyalinki. So ya kamata ya kasance a cikin rayuwa mace ki dinga godiya, ki samu wadata ta zuciya. Akwai hadisi ingantacce daga Annabi Muhammad da yake cewa laysal ghina an kasratil arad, ba wadata ba ne tarin kadarori, tarin dukiya, cewa na da miloniya ne, wani biloniya ne, wani kontiloniya ne, wani triloniya ne, la, ba shine wadata ba, in ji Annabi Muhammad. Yana da kamfani kaza, yana da shago kaza, yana da menene kaza, gonaki kaza, ba shine wadata ba. Menene wadata? Walakin al-ghina ghina nafsi, in ji Annabi Muhammad. Wadatar zuci, ka samu alqana'a, duk abin da Allah ya ba komai kankanta shi zaka ɗauka. Wannan shine rayuwa, shine wadata, in ji Annabi Muhammad. So komai kankanta abin da Allah ba mijinki, kai haƙuri. Wato ku dinga sawa, wallahi alazim, da a ce auratayyar mu a yau muna gina su ne akan cewa za mu koma wurin Allah, muna wannan auren ne saboda alkhairi da samun aljanna, wallahi da ba a dinga jin rigima ko da shi ba, da ba a dinga jin tashin tashina ba, faɗace faɗace tsakanin miji da mata ko da shi gida, da ba za a samu rigima tsakanin miji da mata ba a tun lokacin da aka ɗan wasu aure har zuwa barin duniya su gaba ke ɗaya. Amma akasarin auren karin kanshi ana yi ne mai saboda duniya, saboda kuɗaɗe ake shi, saboda mai samun rayuwa mai inganci. Kun manta da rayuwa, wal akhiratu khairul laka wa abqa.
Haka Allah yake ce ma Annabi Muhammad, lafira ta fi maka alkhairi fiye da duniya. Bal tu'thiruna alhayata ad-dunya, ku kun fifita rayuwar duniya, kun zaɓe ta. Alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir, kalla sawfa ta'lamun, thumma kalla sawfa ta'lamun, kalla law ta'lamuna ilmal yaqin latarawunna al-jahim, thumma latarawunnaha 'ayna al-yaqin, thumma latus'alunna yawma idhin 'anil na'im. In ji Allah. Kun fifita shagali ga iyali, tara musu dukiya, jin daɗin duniya, tara kuɗaɗe, ya shagaltar da ku daga ambaton Allah. Ba ku sani sai kun ziyarci kaburbura, sai an ce wane kai ne ka bar duniya. Domin wallahi ko yaushe ne sai ta ci maka wata rana. Kana wurin kasuwancin ka ne, kana a gida ne, a aikin alkhairi ko a aiki mugun aiki, wallahi sai mutuwa ta cin maka. Ba ku tunowa hatta zurtumul maqabir, sai kun me ziyarci mai kaburbura, sai kun je an ce yau wane kai ne ke cikin kabarin, ka riga da ka mutu. Kalla sawfa ta'lamun, sa'annan kuma za ku sani duk abin da kuka yi za ku sani. Thumma kalla sawfa ta'lamun, sa'annan wallahi za ku sani. Kalla law ta'lamuna ilmal yaqin, kai da a ce ku kun san ilimi ne yaqini kan cafa, tabbas sai ku mutu, tabbas sai an sa ku a cikin kabari, tabbas sai an tayar da ku, tabbas sai an muku hisabi, sai an ba ku littafanku, sa'annan sai kun tsallake gada siradi, sa'annan a je aljanna ko kuma cikin wuta. Allah ka shigar da mu kuma ya kare mu. Da kun san wannan, latarawunnal jahim, kuma da a ce kun ga wutar jahim tana tashi tana kururuwa. Thumma latus'alunna, thumma latarawunnaha ayna yaqin, sa'annan ku ganta da ido na yaqini. Ba fa an ce muku ba wai wannan khayal ne, imagination ne, a'a, ƙiri da muzu zaka ga jahannama idan baka ma Allah alkhairi ba cikin rayuwa, inda baka wata ma Allah ba. Domin bayan Allah su, Allah zai kare su daga firgicin kiyama, ba su maganin wutar jahannama. Allah ka samu na cikin su. Za a wuce da ta kaɗai, ba mai ganin ta cikin su. Allah ka samu na cikin su, domin ganin ta ma rigima ce karan kanta. Thumma latus'alunna yawma idhin 'anil na'im, sa'annan a wannan yini na kiyama sai an tambaye ku ni'imar da aka muku. Ni'imar da aka maka sai an tambaye kanta. Allah ya baka mota, ya baka mashin, ya baka dukiya, ya baka iyali, ya baka menene wannan. Wallahi duk sai Allah tambaye ka me kai da shi. Lafiya ya baka, lafiya ya baki, ya baki jin daɗi a cikin duniya. Igtanim khamsan qabla khamsin, ja Annabi Muhammad, ka ribantu da abubuwa guda biyar kafin zuwa abubuwa guda biyar. Shababuka qabla harmik, ƙuruciyarka, samartakarka, budurcinki kafin tsufanki, kafin tsufanka, ka yi amfani da shi. Aka samu hadisi ingantacce daga Annabi Muhammad da yake cewa mutane guda bakwai Allah zai sanya su a inuwarsa a lokacin da ba wata inuwa sai inuwarsa a ranar alkiyama. Allah ya sa muna cikin su. Daga cikin su akwai shabun na sha'afi ibadatullahi azza wa jalla, saurayi ne wanda ya taso a cikin bautar Allah. Allah ka sa muna cikin su. Gabaki da cikin kuruce shi bautar Allah ne kadai, son Allah, son addini, ƙoƙarin ibada, ƙoƙarin girmar da manya, ƙoƙarin girmar da Qur'ani da sunnar Annabi Muhammad shine kadai yake cikin rayuwa. Sannan nan makarin kanta a samu budurwa ce ta taso cikin son addini, son ibada, mai kunya, mai mutunci, mai hali na kirki, a samu irin wannan za ta shiga cikin mutanen guda bakwai ƙarƙashin al'arshin Allah. Allah ka samu na cikin su, ya sa zuriya mu ta kasance a cikin su. Su ya kamata mu samu wannan. Wallahi da a ce auratayya muna yin su don Allah kuma don samun gidan aljanna, mun san ba mu doma a cikin duniya, wallahi da ba a jirgima ba a gidan aure. Allah ka shigar da mu kuma ya sa albarka cikin rayuwar. Amma akasarin auren ana gina shi ne saboda wasu jin daɗin na duniya kadai, wanda kuma mai karewa ne. Rayuwar duniya ko mi daɗinta wata ranar za ta kare tabbas, ko mi daɗinta. Akan samu jarabawa, wani ma sai ya ji ya nema, ya nema, ya nema, gabaki ɗaya can an wulaƙanta shekarun gabaki ɗaya, ya lalata rayuwar shi. Allazina da'at a'maruhum fi ghairi da'ati Allah azza wa jalla, sun wulaƙanta kurce, sun wulaƙanta lokacin su, sun wulaƙanta abun nan rayuwar su gabaki ɗaya, babu bautar Allah. A rana ta ƙarshe shi bai tsaya bauta ma Allah ba, bai zuwa makaranta, dukiyar da Allah ba shi bai sadaka, bai taimaka ma addini, lokaci ɗaya firis mutuwa za ta cin mishi. Kuma ya mutu yana wannan duniya yana kiran ya hasarata, ya kai cuna, ya wailata, ya kai cuna, ina za a je da ni? Za a je da kai ne a inda baka san zuwa, saboda ka ki bauta ma Allah madaukin sarki. Allah ka shigar da mu. So ba tarin dukiya shine nuni akan cewa mai wani wani fa ya samu cin arziki a cikin duniya. Ba kuɗi ba ne shine wato arziki a cikin duniya, la, samun rayuwa mai inganci, ilimi na addinin musulunci, bautar Allah kan tafarkin Annabi Muhammad, Zama cikin aminci, wannan shine ilimi karan kanshi. Me an kai? So wannan kenan, Allah ka shigar da mu. Mala yake cewa wa qala sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa ya ce, idza da'a ar-rajulu zawjatihi li hajatihi, idan namiji ya kira mata ta zuwa ga buƙata ta yi, falta'atihi, lalle ta zo mishi, wa in kanat ala tanur, ko da ta kasance akan tandar masa. Rawahu Nasa'i, Nasa'i rawaito shi, Tirmidhi da kuma Tirmidhi. Allah ya ji gansu musu rahama. Wannan hadisin ne kyakkyawa daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yake cewa idan namiji ya kira mata ta zuwa ga buƙata ta kwanciya, ya kira ta zuwa ga jima'i, yana jin sha'awa son tarawa da ita, so lalle fa dole ta zo mishi, ji Annabi Muhammad, dole ne, ko da ko ta kasance tana tuyar waina ne, ko da kan tanda take tana tuya. Wanda ko kaga idan aka bar wannan wainan me zai faru? Za ta ƙone ko? So zuwa ki je ki biya buƙatar mijinki ya fi miki alkhairi da wannan girkin da kike yi, ko da ko duk girkin da ake kuɗaɗe kashe masu yawa cikin su, ko biliyan ya kashe cikin shi. Miji idan ya kira mata ta zuwa ga buƙata, dole ne ta je mashi, inji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wannan hadisin babu ko shakka ya inganta. Malai yake cewa wa an Abi Huraira, an kabo daga Abi Huraira radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda, qala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi ya ce, idza da'a ar-rajulu imra'atihi ila firashihi, idan namiji ya kira mata ta zuwa ga shimfiɗa ta yi, falam ta'atihi, sai bata zo masa ba, fa bata ghadbana alaiha, sai kwana na mai fushi da ita, la'anat hal mala'ikatu hatta tusbiha, mala'iku za su dinga tsine mata da albarka har sai ta waye gari, za su dinga la'anta ta sai ta waye gari, in ji Annabi Muhammad. Rawahu al-Bukhari wa Muslim, Bukhari sun suka shi, hadisi ne ingantacce babu ko shakka. Wa an Mu'adh ibn Jabal, daga Mu'adh dan Jabal radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda, anin Nabi sallallahu alaihi wa sallam, daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qala ya ce, la tu'dhi imra'atun zawjaha fi dunya, wata mata ba ta cutar da mijinta a cikin duniya, illa qalat zawjahu min al-hawr al-ain, sai face mata ta a cikin matan hawr al-ain ta ce, la tu'dhihi, kada ki cutar da shi, qatalaki Allah, Allah zai tsine miki, fa inna ma huwa indaki bakhil, abin sani kadai shi gare ki a wurinki bako ne. Dakhil yani ad-dayf, yushiku an yufariquki ilaina, ya kusa ya rabu da ke zo gare mu. Rawahu Tirmidhi, Tirmidhi rawaito shi. Wannan hadisin shi ma ya inganta daga Annabi Muhammad. Akhrajahu Tirmidhi, Tirmidhi ya fi da shi, Allah ji kanshi mishi rahama, da Ibn Majah, Allah ji kansu musu rahama. Wannan hadisin Annabi Muhammad ke cewa a duk lokacin da ke da aure yana a cikin duniya, kika wulaƙanta mijinki, kika cutar da shi, kika kasa mashi biyayya da ladabi, ba shi girman shi, so matan shi da Allah mashi tanadi a cikin aljanna, hurul ain, waɗanda ba su haila, ba su fidda majina, ba su al'ada, ba jinin biki, ba kazamta, ba abun nan, waɗanda ke cikin aljanna, matan da Allah tanadi ga da mutanen alkhairi, wa hurul ain ka amsalil lu'lu'il maknun. Allah ka azurta mu da su. So wayannan matan karan kansu da ke cikin aljanna nashi, domin duk wanda ke a cikin duniya Allah mashi tanadin mata a cikin gidan aljanna, illa idan ka saba ne, ka kan gari, ka bijire, ka ki bautar Allah, sai a canza wayannan matan naka. Idan an tura ka a cikin ta jahannama, sai a ɗauko matan da Allah ya baka innan, sai a raba ma sauran abokananka, sai a raba ma sauran musulmai gabaki ɗaya. Saboda me? Kai kayi hasara, ka kasa bauta ma Allah, baltana a ce ka samu shiga cikin aljanna. Allah ka sadar da mu. Wanda yana daga cikin abin da ke sa mutum ya samu innan matan da yawa, Allah ya kara mashi suwa, domin nima ce mai girma ƙwarin gaske, qiyamul layl, tsayuwa a cikin dare, ka miƙe cikin dare ka dinga bautar Allah. Wannan siffa ce ta bayan kirki, bayan Allah na kirki. Wa ibadur Rahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahum al-jahiluna qalu salama walladhina yabituna li rabbihim sujadan wa qiyama.
Suna kwana a cikin dare suna bauta ma Allah, sai suke karatun Alqur'ani, qiyamul laili, zikiri, salati ga Annabi Muhammad, shine kadai ke aiki cikin dare wa'annan bayan Allah. Allah ka sa muna cikin su. Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Ahsana wa min al-layli fasjud lahu wasabbihu laylan tawila. Inna nashi'ata al-layli hiya ashaddu wad'an wa aqwamu qila. Inna laka fi an-nahari sabhan tawila. Ayi da dama kan qiyamul layli, a miƙe cikin dare. Tatajafa junubuhum anil madaji'i yadhkuruna rabbahum khawfan wa tama'an. Gasunan fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jaza'an bima kanu yaf'aluna. Allah zai baka ka miƙe cikin dare ka bauta ma Allah qiyamul layli, kai cikin kuruciyarka, ke cikin budurcinki, lokaci ne zai zo ya wuce miki wata rana. Domin idan kin tsufa ba ki iyawa, idan ka tsufa ba ka iyawa. Allah ka shigar da mu. So ya kasance a duk lokacin da ka cutar da mijinki, minti 10 na rage. Kika cutar da mijinki a cikin duniya, so matan shi daga cikin matar hurul ain za su ce kada ki cutar da shi. Idan kin yi wannan, Allah zai tsine miki da albarka. Shi fa gare ki fa bako ne fa, zai rabu da ke zuwa auren. Babu ko shakka haka ne. Duk wanda ke a cikin duniya tare da iyalan shi, wata rana zai bar su, zai je zuwa ga matan shi idan ya bauta ma Allah, waɗanda Allah mashi tanadi a cikin aljanna. Allah ka sa muna cikin su. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa ya ce, thalathatun, mutane guda uku, la yaqbalu Allahu lahum salatan, Allah bai karɓa sallar su, wala tarfa'u lahum ila samai hasanatun, sa'an nan ba a ɗaukaka aikin su na ƙware zuwa sama. Waɗannan mutane guda uku Allah bai karɓa sallar su, za su yi ta sallah amma Allah bai karɓa. Sannan duk aikin da yana alkhairi, azumin shi, sadakar shi, karatun alqur'ani, ziyarar shi, gaida marasa lafiya, duk Allah bai karɓa ga baki ɗaya. Allah ka shigar da mu. Na farko, al-abdul abik, bawa gudajjen bawa, bawan da ya tsere ma mai gidansa. Yana tare da mai gidan shi kawai sai tsere saboda ya samu free, kuma shi mai gidan nashi bai ba shi damar guduwa ba, sai gudu. So irin wannan bawan Allah bai karɓar sallah ta ko yayi sallah ko ku sallah dubu yayi a cikin kowane yini. Sa'annan kuma aikin shiga baki da kwata tana alkhairi ba za a karɓa ba, in ji Annabi Muhammad, hatta yarji'a ila mawalihi, har sai ya koma zuwa ga mai gidansa. Fa yad'u yadahu fi aidihim, sai ya koma zuwa ga masu gidajen shi. Fa yad'u yadahu fi aidihim, sai ya aza hannunsa a cikin hannuwansu, ya doke su gafara kenan. Wal mar'atu, na biyu, matar da as-saqitu alaiha zawjuha, mijinta na fushi da ita, hatta yarda anha, har sai mijinta yarda da ita. Ki sa mijin ke dinga fushi tare da ke, bai ganin abin da nake ga baki ya ke zaka zauna cikin fushi ko da yaushe, zaki dinga tura shi cikin fushi, ba wani farin ciki, ba wani annashuwa, ki dinga sa mashi farin ciki a cikin duk ba wannan gabaki ɗaya. So irin wannan mata karin kanta ita ma za ta zauna a cikin wannan halin, za ta yi sallah amma ba za a karɓa ba. Sannan aikin alkhairi gabaki ɗaya shi ma ba za a karɓe shi ba. Allah ka shigar da mu. Wasu kuran haka ma da mai maye, hatta ya su har sai ya farfaɗo daga mayen shi, wanda je lage ya sha giya ko ya sha duk abin da ke bugarsuwa, nau'uka ne masu yawa. Allah ka shigar da mu. So wannan hadisin babu ko shakka bil haqiqa bai inganta ba daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Malai yake cewa kuma wa fil hadith, ya zo a cikin hadisi ingantacce daga Annabi Muhammad da yake cewa al mar'atu auratun, mace al'aura ce, fahabisuha fil buyuti, ku tsare ta a cikin gida. Mace al'aura ce, a kange ta a cikin gida, in ji Annabi Muhammad. Babu ko shakka ya inganta. Mace al'aura ce. Al'aura shine abin da ba a son gani ko? To ya kasance ita ma karan kanta mace ba a son ta dinga fita kowa na ganin ta, saboda mai tsadarta, saboda kimarta. Amma ya faƙa kafa, Allah ka shigar da mu. Wannan karatu ne faɗi kwarin gaske, wanda babu ko shakka yana cikin abin da ke faruwa da 'yan matan mu a yau. Ya kamata ku ji tsoron Allah cikin rayuwarku. Ya kamata ku ji tsoron Allah. A je makaranta a yi karatu, karatu na kirki, a san Allah, a san dokokin Allah akan mu gabaki ɗaya, mu so Annabi Muhammad, mu bi sunnar Manzon Allah. Amma idan dai muka ce wannan rayuwar da muke a yau ɗin nan ta social media, ta wannan westernization, all this kind of civilization are nothing. Duk wannan wayewa aikin banza ce, ba ta da amfani. Domin za ki zo a lokacin da ke yake sa kwalli ga idanunki, amma fa me zai faru? Hawaye ne ke dinga share shi. Saboda me? Kin riga da kin tsufa, kin riga da kin wuce. Wannan wankan da kike yi kina burge samari, kowa na sakin haƙori a ya raga a cikin unguwa, kowa na kallon kina farin ciki. Wallahi it has limitation.
Yana da lokaci, yana da iyaka, zai kare wata rana. Lokaci ne. Domin duk wanda ya zama saurayi, dole wata rana sai ya tsufa. Duk da ke budurwa, ita ma wata rana kan kanta me za ta tsufa. So kada ka ce me za ki ci lokacin budurcin ki da tsaya lalaci, raye-raye, tambaɗe-tambaɗe, lalace-lalace kaɗai cikin unguwa, a wurare ɓoyayyu da ake yi. Idan ma kin ɓoye ga mutane ne, kada ki manta Allah na ganin ki, domin Allah ba ɓoye mishi. A duk inda ka shiga yarak, in kunta la tarahu fa innahu yaraka. Idan kai baka ganin Allah, Allah na ganin ka. A duk inda ka shiga a cikin duniya, yaraka Allah subhanahu wa ta'ala, wa sayuhasibuka amma fa'alta fi dunya, yani fil akhirati. Wallahi zai tambaye ka kan, zai maka hisabi ka wannan kiyama akan abin da ka aikata ciki. So ya kamata in mata ku kiyaye, ana amfani da ku Yahudawa domin su ƙara halakar da mutane musulmi gaba ke ɗaya, a halakar da samari karin kansu, a jaye su daga ambaton Allah, a jaye su daga tsaya su karatu addinin musulunci, a jaye su da tsaya su san abin da ke ciwon kawunan su. Saboda me? Ku karan kanku. Su kada ki ka zama sanadiyar da zai sa wani ya ɓata cikin rayuwar shi. Idan kin yi wannan, kin zama dalatun ala sharri, kin zama mai nuni jagora kan sharri. Sa'annan duk wanda ya ɓace a sanadiyar ki, za a dinga baki zunubin shi haka kuma wurin Allah. Yace man dalla ala khairin falahu mithlu ajr fa'ilihi, wa man dalla ala sharrin falahu mithlu ajr wuzr fa'ilihi. Duk wanda ya nuni akan sharri, shi ma karan kanshi zai samu ladar irin zunubin wanda ya wannan sharrin habbayin shi. Idan kin bullo da wani irin style na tafiya mai jan hankalin maza, duk wani namiji mai shawa a cikin shi, irin tafiya ta rangwada kamar macijiya, a dinga wani raisar raisar, langwade langwade a cikin unguwa ne, a ina ne da sauransu, zaki wannan. Idan wasu mata suka koyi da ke karan kanki, suka ja hankalin wasu mazan, suka aikata wannan ɓannan karan kansu, to wannan laifin ke ma za a baki, kina da kaso gare shi. Allah ya kashe da mu. So kin fi suka zauna cikin wannan halin, cikin wannan bala'in, a dinga sa miki laifi ke baki aikata ba fa, ke diga da kin kadai for just one second ka aikata wannan, amma kuma zauna kuma mi abadal abada fi hayatiki qabla an tarki duniya, kafin ki bar duniya. So ya kamata ku kiyaye. Sa'annan kuma wani bala'i da ke faruwa cikin wannan shine wannan jarabawar musifa, wannan bala'in da ke faruwa a cikin duniya. Social media, bala'in ta yafi yawa fiye da amfaninta. Social media gaba gidan sharri ce kaf, ba kowa ke amfani da ita ba a hanyar alkhairi. Wannan harkar ta apps da aka bullo da su a yau ɗin nan, wani abin nan TikTok ɗin nan, wannan wurin da ake batsala, ake fasadi kala kala, wanda shi ya jawo akasar rashin lafiyar da muke cikin sa yau, shi ya jawo bacin al'umma gabaki ɗaya, shi ya jawo tasgaro na dukiya gabaki ɗaya, shi ya jawo tasgaro tattalin arziki gabaki ɗaya, shi tura mu cikin wannan fitinar muke cikin ta. Hadisai ne ingantattu daga Annabi Muhammad, yake cewa lam tadhhar al-fahishatu fi qaumin qattu hatta yu'linu biha illa fasha fihim ad-da'in wal awja'u allati lam takun fi aslafihim alladhina madaw. A duk inda aka samu alfasha ta bayyana a cikin al'umma, ana bayyana da ita baro-baro, ana yin ta fili da fili, ba ɓoye ake yin ta ba. So babu ko shakka za a samu cewa Allah muski zai kawo rashin lafiyoyi da annoba iri-iri, cutuka kala-kala, waɗanda magabatanmu ba san da su ba. So wani irin bala'i ne da ke faruwa a cikin duniya? 'Yar musulma, jikanyar musulma, ta taɓa kundin musulma, tana irin wannan shigar ta banza da fi, iyaye na gani a cikin gida sun kasa magana. Wallahi sai Allah ta muku kiyama. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Wannan kiwo ne, kuma sai Allah tambaye ku. Dole ku ba da amanar da Allah ba ku. Idan da baki tsaya diyarki ta da Alqur'anin ba, ta je makaranta ta samu ilimin musulunci, ki alfahari da ita, al'umma su alfahari da ita, Allah alfahari da ita, Annabi Muhammad yayi alfahari da ita wurin Allah a ranar kiyama. So wallahi alazim ba ta da amfani, gara ma a ce wannan yar ta mutu a lokacin da aka haife ta, domin me? Sharri ce gare ki a cikin rayuwarki. Da ya kasance mutumin banza, ba alkhairi cikin shi, shi karan kanshi la saddaqa la salla, ba ruwan shi da tsaya sanin kima karan kanshi, balantana ma ya je ga addini, baya ga tsuntsu, baya ga tarko. Rayuwa ce kadai karan kanta, yana taɓa hukumar cikin duniya. Fahum mutahayyirun bila dalil, dai mu dai ake yi, duniya ce karan kanta, labudda an tajma'a wa tajma'i duniya, kana tara duniya lailan wa nahara. Alhaakumut takathur. Wannan sura ce mai abin nan wa'azi cikin ta mai ƙwarin gaske. Su ya kamata wa musulmi mu gane wannan gaskiya. ‘Ya'ya mata da Allah ba mu, wannan ni'ima ce mai girma ƙwarin gaske. Duk wanda Allah ba shi ‘ya'ya mace, Allah ba shi hanyar shiga aljanna.
Haka da su suka zo ingantattu daga Annabi Muhammad. Ya mace wannan rahama ce, ya mace wannan jin kai ce, ya mace wannan babu ku shakka albarka ce. So kada ka yadda in kama ƴaƴanka mata su wulaƙanta a cikin duniya. Miƙe tsaye, je ka nema ita tarbiyyar su kan tafarkin addinin musulunci, kan sunnar Annabi Muhammad. Wallahi zaka ci gaje su a nan duniya, haka ma wurin Allah kiyama. Domin duk wanda Allah ba shi ƴa mace ɗaya ko biyu, ya kyauta tarbiyyar ta, ya ba ta sunan kirki, ya lalata mata ladabi na kirki, ya aure ta bayan ta girma ta balaki hankalin kanta, za ta zama sutura gare shi daga wutar jahannama, in ji Annabi Muhammad a ranar kiyama. Ya mace albarka ce. Allah ka azurta mu da ƴaƴa mata masu yawa masu albarka. Samun ƴa mace wallahi albarka ce ƙwarin gaske cikin rayuwarka. Abu ne da ake ƙoƙarin taririyar su saboda wasu irin kaya ne, wani irin zinare ne, ba a su yi wulaƙanta gaba ke diya, sai an dinga kiyaye ƙwarin gaske. Amma yau ka diba inda ƴaƴan kamar ƴaƴan aljanu, kamar ƴaƴan shaitanu, ba wani kiyaye, ba wani kima, ba wani daraja, ba wani kiyayewa, ba a ma san kima su karin kansu ba. Iyayen nasu ba san darajar su ba. Domin uban da zai sayo ma ƴar shi waya ya bata ta dinga hotunoni tana tura a social media, wannan ina ma san kima ƴar tashi? Bai sani ba baki diya. Uwar da za a zo cikin gida tana ganin gaba ga ita ake wannan bala'in kanin kanshi, ba san kima ta bai ta ma karin kanta. Domin me? Tana tallakanta a duniya ne. Aka yi wasu shaggun fina-finai, sanannun albarkar fina-finai, Allah ka ƙara wargaza da su, da ake a Kannywood, wannan na harkar TikTok ɗin nan, wannan bala'in da ke faruwa a yau cikin duniya. Wallahi ya kamata mu tsoron Allah. Hadhihi duniya wallahi bala'in kullu. Wannan duniya bala'i ce dukkanin ta gabaki ɗaya, ba alkhairi cikin ta, sai fa wanda Allah shi rasuwa. So ya kamata mu tsoron Allah. Hadarin hadarin na alaina ummatu Muhammad. Mu kiyaye ƙwarin gaske, lokaci ne. Ki tabbas lokaci da zaka waye gari an ce ka cikin kabarinka sif ta kuna mait, zaka mutu. Idan ka mutu kuma za a maka hisabi duk abin da ka aikata cikin rayuwarka. So ya kamata mu gane in wa musulmi, Allah ya shigar da mu da sa albarka a cikin rayuwar mu, gafarta mana kurakuran mu, ya ba mu ikon koyi da Annabi Muhammad. Waɗannan zuriya da Allah ba mu zara mata, Allah ka sa musu albarka. Allah ya ƙara tabbatar da mu kan tafarkin Annabi Muhammad. Waɗanda ba su lafiya, Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya, Allah ya ƙara musu lafiya. Allah ya ƙara sa albarka cikin wani masallacin namu da sauran unguwarmu gabaki ɗayanta. Allah ka shigar da samari da 'yan mata na musulmi ya Allah. Allah, duk inda na sautin ka kai, Allah ka sa albarka cikin shi gabaki ɗaya. Masu kula da harkar yaɗa karatun nan, ya Allah ka sa albarka cikin rayuwarsu. Allah ka biya musu bukatocin su na alkhairi. Allah ka sa aljanna ce makomarsu. Allah ka gafarta ma iyayensu kurakuransu, iyayen musu gida gama gidan gaskiya, Allah ka ji kansu. Ya Allah, kai ni'ima da haske a cikin kaburburansu. Waɗanda ke da ya Allah ka ba mu ikon gamawa da su lafiya. Allah ka ji kansu ka musu rahama. Allah ka ba mu ikon ƙare da su lafiya. Allah ka sassa aljanna firdaus ne gabaki ɗayansu. اللهم اقسمنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصي، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.